Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na biyu. Gara uwar ci, ka tashi ka je ka ɗauko jaka ka kai homework ɗin nan ko sai na mamake ka. Miƙewa yana cillawa Nimra kallon zamu haɗu ɗin nan. Tibi-tibi ya nufi tagwayen stairs ɗin da ke falon, har wani nishi yake idan yana tafiya saboda tsaba yadda ƙibar tasa ta yi yawa. Kakarsa da suke kira da Hajiya ce zaune akan wata kujera, Ikra kuma na mata tausa. "Kakus, kina da gora ne?" Saif da ya fito daga kicin hannunsa riƙe da mug ya tambaya yana kallon kakarsu. Hajiya ta wurga masa harara. "Da zaka zo kana tambaya ta, ka siyo ka kawo min ne?" Ta tambaya tana wurga masa wata hararar. "Ka ji ni da tsohuwa. Daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, ƙari kuma ya zama ƙaba ba? In dai magana gora ce, Allah ya baki haƙuri." Ya faɗa yana shirin wucewa. Sai kuma ta fito da goron daga cikin aljihun doguwar riga jikinta tana faɗin, "Zo ka karɓa ba don halinka ba." "Bana ci." Ya faɗa ba tare da ko ya waigo ya kalle ta ba. Hajiya ta taɓe baki tana mai da goronta aljihu. Ikra ta musu dariya. Kusan kullum sun saba irin wannan faɗan. Ita Hajiya saurin faɗa, shi kuma Saif zuciya. "Barna haka ya albarka." Cewar Hajiya tana janye kafarta daga hannun Ikra. "Hajiya, ai ni yau gani ne kafar taki ma kamar ta ƙara jagulewa." Hajiya ta dudduba kafar tana faɗin, "Ke dai bari, wannan ja'irin yaron ne yake ƙara rikita min ita. Sai ya zo ya ta jagula min kafa, shi a dole ga likitan ƙashi." Ikra ta yi dariya tana miƙa mata kwagirinta, ganin tana shirin miƙewa. "Dan girman Allah Taj, ka daina tare mana. Haba, ka ƙyale mu mi kallon nan a tsanake mana." Cewan Nasir, ganin Taj ya hana su su kalli fim ɗin da suke kallo a tsanake, sai tare musu yake yi, wai fim ɗin bai yi kyau ba. "Da ya zaune da kai ce dole sai ka kalla? Idan baka so zaka iya tashi ka bar mu mu kalla a tsanake." Nasir ya faɗa yana jiyo da kan system ɗin gare shi. Momi da Dina ne suke sakowa daga kan stairs. Dina sai fara'a take saboda dawowar masoyinta, farin cikinta, abin alfaharinta, wato Tauƙir. Momi ma sai kallonta take cike da alfaharin kasancewa ta ‘yarta. Saif da ke ƙoƙarin hawa stairs ɗin ne tsaya yana kallon irin shigar da ke jikin Dina. Wata mini dolman dress ne a jikin nata. Tsala-tsalan sangalalinta masu kama da tsinken kwakwa bayyana a waje. Kafa ta sanye da wedge booties mai ɗan karen tudu. Kanta kuwa ya ji kitson attachment ya ƙoshi. Bakar fuskarta ta sha makeup, ita a dole ga wayayyiya. Ya ja tsaki a ƙasan numfashinsa yana kallon gefe don tsabar takaici. Haka kowa ya bi su da kallo ita da uwata ta suka fita daga falon. Dan ita Dinan ce ta ce za ta je ta ɗauko Tauƙir daga airport. Hajiya da ta taso don shiga ɗakinta, ta tsaya a setin Saif tana dafa kafaɗarsa. "Sai haƙuri Sefu." Ta ba shi haƙurin, don ta san abin da Dinan ke yi yana ɓata masa rai. Ba ma shi kaɗai ba, kowa da ke gidan baya jin daɗin shigar da take yi. "Hajiya, abin nata yayi yawa wallahi. Kar ki ga hoton da ta yi posting a shafinta na Instagram last week. Hoton ya ja cece ku ce a social media. Babba abin da yake ɓata min rai shine kasancewarta a cikin ahalinmu." "To yaya za a yi Sefu? Dole a yi haƙuri. Tunda kaga ita ma jinin gidan nan ce. Kuma dama irin haka na faruwa. Duk inda aka sami yawan ahali ana samun gurɓatattu kamar haka. Ku dai kawai ku taya ta da addu'a." Kasa cewa komai yayi saboda takaici ya wuce sama. Sai da yana dama sakowa ƙasa. Dan da a ce bai sako ba, da ba zai zo ya ga wannan abin takaicin ba. Murtala Muhammad International Airport, Lagos. Tauƙir Faruk Aga. Cike da nutsuwa ya fito daga terminal, sanye yake da wata farar long sleeve tees, sai farin wandon rigar, ƙafafunsa sanye da fararen sneakers, kansa sanye da pickup, fuskarsa kuma rufe da mask. Ya rufe fuskar tasa ne saboda baya son takurar jama'a, duk da kasancewarsa mai nuna so da ƙauna ga masoyansa, amma yau a gajiye yake, baya son kowa ya gane shi. Kansa a ƙasa yake tafi, yayin da duffel bag ɗinsa ke riƙe a hannunsa na dama. Daga can ne sai hangi Dina ita da securities ɗinta biyu. Siya wani yauƙi take kamar kuɓewa, ita a dole ga celebrity. Kuma tun daga nesa ya iya gano kalar shigar da ke jikinta. Hakan ya sa ya ja tsaki yana kawar da kansa. Yaushe ban da kaddara ma me zai yi da wannan abar? Dan ba dan an cusa masa ita ba, babu yadda za a yi mutum kamar shi ya yadda da aurenta. Tsabar rashin kunya irin nata. Ita Dina da kanta ta kai wa iyayensu magana tana son sa. Hakan ya sa iyayensu maza suka tambaye shi, shin yana son ta? Bai sanya aka yi ba, amma haka nan ya ji bakinsa ya masa nauyi a lokacin. Ya kasa amsa masa da a'a, don ko da a ce zai amsa, to amsa za ta kasance a'a ne. A rayuwarsa ya tsani mace mara kamun kai, ita kuma Dina rashin kamun kai shine adanta. "La momi, Dina aga!" Cewar wata yarinya cike da ɗaukin ganin jarumar da ke burge ta. Mahaifiyar yarinyar da suke tafa tare ta kalli wurin da Dinan ke tsaye sannan ta ce, "Mu je ku ɗauki hoto mana, kina ga za ta yadda? Me zai hana, je ki gwada." Cike da ɗauki yarinyar ta isa gurin, bakinta har bayan kunne. Security ɗinta ne suka fara dakatar da ita. "Ke, ina za ki?" Ɗaya daga cikinsu ne daka mata tsawa cikin garjejiyar muryarsa. Hakan ya sa yarinyar tsorata har wayarta na faɗuwa ƙasa.
Ku yi haƙuri, hoto nake so na ɗauka da Dina." A tare securities ɗin suka juya suka kalli Dina, wadda ta sauke sunglasses ɗin idanta, tana watsa wa matashiyar kallon banza. "Na miki kama da wadda zan yi hoto da ƙazama irin ki? Dan Allah malama, ja ƙazaman jikin ki bar gurin nan." Nan take kwalla ta sako daga idanun matashiyar, dan da sai ta ji ta muzanta. Shin laifi ne dan ta nuna wanda take so soyayya? Dina ta ci gaba da taunar cingam. Rashin mutunci da kuma muzanta ɗan adam halayya ta ce tun tana yarinya. Ba ta ganin kan kowa da gashi. In dai kai ba wani ba ne, to baka ishe ta kallo ba. Ta tsani wanda bai isa ba, musamman 'ya'yan talakawa. Dan cewa take sun fiye tsiwa da iyawa. Su ba 'ya'yan uban kowa ba, sai shegen ji da kai. Matashiyar ta share kwalla tana tsugunnawa don ɗaukar wayarta. Ta kai hannu za ta ɗauki wayar, ta ga wani farin hannu ya riga ta ɗaukar wayar. Hakan ya sa ta miƙe tana kallon mamallakin hannun. Ko kafin zuciyarta ta faɗa mata cewar bata san shi ba, mutumin ya kai hannunsa ya cire mask ɗin fuskarsa. Idanuwanta ta zaro waje tana kallonsa. Nan take ta nemi ƙwallon tata ta rasa don ganin babban masoyinta wanda ya fi Dina matsayi a zuciyarta. "Password?" Wannan sassanyen murya tasa ta tambaya yana buɗe wayarta. "Mm?" Ta tambaya idanta a ƙasa, don ta kasa gane ma'anar password ɗin. "Ina nufin password ɗin wayarki." Bakinta na rawa ta kifta idanta. 4457. Password ɗin ya buɗe, ya lalubo kamara cikin wayar. Kafin ya shiga, ya matsa kusa da ita ya ɗaga wayar sama. Tsabar mamaki da farin cikin da take ciki, sai ta kasa kallon kamarar. Ta ci gaba da kallon fuskarsa, kuma a haka ya ɗauki hoton. Ya sauke wayar yana miƙa mata. Kamar wata doluwa haka ta ɗago da hannunta ta karɓi wayar. Ido ɗaya ya kifta mata yana murmushi, sannan ya bata tsaye baki a sake. Mask ɗin nasa ya mayar yana murtuke fuska, bayan da idonsa ya sauka akan Dina, wadda ita kuma take masa nata murmushin. Kansa ta yau za ta rungume shi, ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Bata ji daɗin hakan ba kamar kullum. Ita har yanzu gani take yi wayewar Tauƙir ta banza ce, tunda har baya irin halayenta. Duk wanda baya halayya irin tata, ganinsa take wawa. Ya raba ta ya wuce, ya nufi motar da ta zo da ita. Ɗaya daga cikin securities ɗin ya buɗe masa motar. Ya shiga ba tare da ya jira ta ba. Haka ta zagayo ita ma ta shiga ɗaya ɓangaren. Kuma har suka kai gida bai ko ƙara kallon ta ba. Dan daga zarar ya kalle ta sai ya ji kamar zunubi yake aikatawa. Growtech AI Center, Number 10, 23rd Street, Astoria, New York, USA. Cikin sassarfa wani dattijan Bature ke tafe, sanye yake cikin baƙar suit, bayansa kuma biye da wasu matasa, wanda yanayin biyayya da suke masa ko a tafiya suke nuna cewa shine a gaba da su. Ganin kamar inda suke son nufa ya yi masa nisa, ya sa dattijan fara gudu. Hankali a tashe ya kutsa kai cikin babban ɗakin kula da kwamfutas na tsaron ma'aikatar. "Sir, sir, an yi hacking duka kwamfutocinmu," cewar wata matashiya cikin harshen Turanci, tana miƙewa daga kan kujerar da take. Cikin halin ruɗu Baturen ya kalli babban allon glass da ke manne a jikin wata katanga da ke ɗakin, wanda yake kunshe da hoton gaba ɗaya fuskokin kwamfutas ɗin ma'aikatar. Kamar wanda bai yarda da abin da idonsa yake nuna masa ba, ya wawuri keyboard ɗin wata keypad da ke wurin, ya shiga dannawa a kiɗime, idanunsa manne da babban allon glass ɗin. Sai dai duk dannawar da yake a banza, don kuwa dannawar tasa bata hana madatsin na'urar kwasan bayanan da ya fara ba. Ɗagowa ya daga kallon desktop ɗin, gumi na tsatsafo masa. Hannu ya sa a jikin suit ɗin jikinsa ya ɗauko hanki, sannan ya shiga goge gumin. "Did Ram RAM arrive today?" Ya tambaya, idanunsa na hango masa mafita tare da bayyanar Ram ɗin baro-baro. "No sir, he didn't appear today." Wannan macen ta amsa masa. "Ku kira shi yanzun nan." Brooklyn, New York, USA. Abu na farko da zaka fara kalla a ɗakin shine computers, don kuwa kusan computers biyar ne a kunne a cikin ɗakin. Haka zalika ɗakin babu haske sosai, sai na wata shuɗiyar fitila da ke ci a can wani ɓangare na ɗakin. Idan kuma ka ci gaba da wulƙita idonka a ɗakin, zaka iya hango ƙarafunan robot da ake haɗawa. Wasu an haɗa su, wasu kuma ana kan haɗa su. Daga can jikin wata babbar desktop kuma, wani matashi ne zaune akan kujera ya jingina bayansa da kujerar, yayin da hannayensa biyu ke kan keyboard, kuma cikin sauri-sauri yake daddanawa, sannan idanunsa manne kan screen ɗin desktop ɗin. Kai ka ce bai ma san madannan da yake dannawa ba. Hannayensa duka guda biyu na sanye da agogo. Sanye yake cikin wando jeans da Oxford casual shirt a sama. Kasancewa maɓallan casual shirt ɗin ba a ɓalle suke ba, yasa zaka iya ganin ash t-shirt ɗin da ke ƙasanta. Suma kansa na da tsayi sosai. Dan daga baya ta sako har zuwa wuyansa. Yayin da daga baya kuma ta sako kan goshinsa. Suma kan nasa na da kyau da kuma santsi. Dan tsabar santsinta har wani ƙadandanewa take. Dogon gemun da ya tara a fuskarsa ne ya ɓoye fiye da rabin kamanninsa. Idansa sanye da farin gilashi, yayin da gefen wuyansa ta ɓangaren dama ke ɗauke da wani zanen baƙin tattoo.
wanda aka rubuta Ram. Fik! Fik! Tun daga waje yake jiyo murya sanyin idaniyarsa na kiran sunan, amma sai ya ki amsawa. Dan gani yake kamar idan ya kauda idanunsa daga kan screen ɗin na sakan ɗaya, dattalin aikin da yake yi na ranar zai ruguje. Fik! Ta kuma kira tana buɗe ƙofar ɗakin. Matar ta kalle shi tana girgiza kai. Wai baka ji ba ina ta kiran ka? Ta faɗa tana duban bayansa. Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, Salihan muryarsa ta ce, "Na ji ma, wani abu nake ƙarasawa." Ka aje abin da kake ka fito ko sai na ɓata maka rai? Ta tambaya ranta na shirin ɓaci. Kamar wadda aka ce wa tana ganin sa, ya shagube fuska yana faɗin. Ma, tun safe nake tsara sashen magana da AI humanoid robot ɗina, amma ban gama ba. Wallahi daga na gama zan fito. Kada Allah ya sa ka fito ka ci abincin, ai cikinka ne ba nawa ba. Ta ƙarasa tana rufo ƙofar ɗakin. Ba dan ya so ba, haka ya dakatar da komai, sannan ya ɗaga hannayensa sama yana miƙa. A hankali cikin nutsuwa ya miƙe tsaye, sannan ya nufi ƙofar balkoni yana gyara rigarsa da ta tattare daga baya saboda zaman da ya sha. A hankali ya buɗe ƙofar, sannan ya kutsa kai. Tsayawa ya a jikin ƙarfen balkoni, ya kafe wundan ɗakinta da ido, don ya san za ta iya fitowa a lokaci irin wannan. Kuma kamar wanda ya auna, a daidai lokacin aka buɗe taga ɗakin da ke facing ɗinsu, sannan fuska wata matashiya ta bayyana. Kallo ɗaya mata zuciyarsa ta buga, kamar wadda take shirin fitowa daga allon ƙirjinsa. Yahu ya haɗiya yana gyara tsayawarsa tare da duba agogon hannunsa na hagu. Ganin bugun zuciyarsa ya ƙaru da kashi 50 ne yasa ya sauke hannun, ya ƙara mai da dubansa kan tagar gidan. Zuwa lokacin ita ma ta fito zuwa nata balkonin. Kallonta ya ci gaba da yi zuciyarsa na rawa. Wata 5 da suka wuce ya fara ganinta, lokacin da ta kama wannan gida take kusa da nasu gidan. Kuma tun a ganinsa na farko da ita zuciyarsa ta faɗa cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Shi kansa ba zai iya cewa ga abin da yake ji a kanta ba, amma dai ya san a duk sanda zai ganta sai bugun zuciyarsa ya ƙaru. Tunaninsa ya katse a sanda ta ɗago masa hannu tana murmushi. Hannayensa ya sauke, wayanda ke haɗa a ƙirjinsa, ya ci gaba da kallonta yana murmushi. "How is your day going?" Ya tambaya cikin ɗaga murya, dan akwai tazara a tsakanin gidajen nasu. "Good, alhamdulillah." Sai ta ɗaga kanta tana ƙare masa kallo. Ita dai kam yana burge ta, duk da bata taɓa ganin fuskarsa duka ba, saboda gemun da ya rufe masa rabin fuska. Amma a haka kawai idan ka kalle shi zaka san cewa yana da kyau. Ita bata san ɗan wani kabila ba ne, amma yana mata kama da baƙaƙen Indians. Yanayin fatar jikinsa da ke chocolate color da kuma suma kansa da take da taushi a ido. Shi yake sawa kallon farko da mutum zai masa ya ɗauka cewar ba Indiye ne. Jin ƙara wani abu na tashi a ɗakin sa ya sa shi juya ya kalli ƙofar balcony, sai kuma ya juya ya kalle ta. "Bye," ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Ita ma hannun ta ɗaga masa tana murmushi. Ɗakin binciken nasa ya koma ya shiga duba computers ɗinsa, da yake da tabbacin sautin daga su ya fita. Daga cikin system ɗinsa sautin kiran ke tashi, don haka ya zauna kan kujerar da ke gabanta yana duba kiran. Duk da ya san babu mai iya masa kutse haka idan ba Crotech ba, wato ma'aikatar da yake aiki. Ya san cewa watakila kiran wayarsa suka yi basu samu ba, shi yasa suka datsi na'urarsa don su aiko masa da kiran. "Ram, ana buƙatar ka a center yanzu yanzu." Abin da wani matashi Bature ya faɗa kenan bayan da Ram ɗin ya ɗaga kiran. Sai da ya ɗan juya kansa sannan ya ce, "Okay, on my way." Ya faɗa yana katse kiran. Miƙewa ya nufi inda backpack ɗinsa yake, ya ɗauka sannan ya saka laptop ɗinsa a ciki, ya goya a bayansa ya fita daga ɗakin. Ƙasa ya sauka inda yake da tabbacin mansa na can. Ilai kuwa zaune ya same ta akan kujerar dining tana cin abinci. Harara ta maka masa tana kawar da kai, shi kuma sai mata murmushi yana takawa zuwa gare ta. Peck ya aika mata yana zama kusa da ita. "Gani na fito fa. Ina za ka je?" Ta tambaya ganinsa da jaka. Ya ɗan yi shiru yana kallon abasansa. A kallo ɗaya idan kai musu zaka shaida wannan kalmar ta dangantaka ita ce a tsakaninsu. Duk da tarin gemun da ya rufe masa fuska, bai hana kamanninsa da nata fitowa ba. Bambancinsu ɗaya ne, kalar fatarsu. Ita ta kasance fara ce sosai, yayin da shi kuma tasa take brown color, kamar ta baƙaƙen Indiyawa. "Daga gurin aiki ne aka kira ni, suna buƙata ta." Ya amsa mata yana ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarta. "Lami! Lami!" Ta shiga kwala kiran Lami tana kallon ƙofar kicin. Ram ya dafe kansa yana girgiza shi. Bai san yaushe ma shi za ta iya faɗa sunan robot ɗin da ke girka masa abinci a gidan ba. "Ma Kiyara, Kiyara ne sunanta ba Lami ba." Ya faɗa mata abin da ya saba faɗa a duk lokacin da ta yi rafkanuwa wurin kiran sunan robot ɗin. Mata taɓe baki tana ajiye kwaf ɗin hannunta. "Ni fa ba zan iya da wannan kiyare kiyaren naku ba. Na riga da na saba da sunan Lami, don haka Lami zan ce, ehe." Yayi murmushi yana tuno da Lami ɗin. Lami ta kasance aikin da take taya ma aiki a gidansu da ke Najeriya. Ta jima tana aiki a gidan kafin suka kama ta da laifin sata, shine suka sallame ta. Kuma bayan sun sallame ta ne Ram ya haɗa mata humanoid android robot, Wanda ya ƙirƙire ta akan girki da gyaran gida kawai. Kuma tun daga lokacin ita ce take girki a gidan har zuwa yau. Ita kuma mata riga ta saba da kiran sunan Lami a duk sanda take buƙatar a yi mata wata hidima. Shi yasa ko bayan da ya kera Kiyara robot, bata daina kiranta da sunan ba. Ma, wata murya sak irin ta ma ta faɗa daga kicin. Kafin siffar silver robot ɗin ya bayyana a gabansu. A yanayin jikinta mace ce, kasancewar ta macen, amma kuma jikinta babu kaya. Da zallar ƙarfen silba kawai aka yi ta. Yanayin ƙira ta irin mutum ce. Tafiya ce kawai ba ta yi, sai wasu tayoyi da aka saka a ƙasan ƙafafunta. Kuma cikin tafiyar tata ta iso gabansa tana kallon su. Ki saka wa Fik abinci a flask, zai tafi da shi wurin aiki. Okay ma. Har ta juya Ram ya kira ta, jin muryarta ta fito kamar ganga ta fashe. Kiyara, wait. Kiyara ta tsaya tana juyowa. Miƙewa ya isa gare ta. Me yasa muryarki? Kiyara ta ci gaba da kallonsa da idanuwanta da suka kasance haske kamar torchlight. Sashen magana na jikina ne ya lalace. Ta faɗa muryarta na ƙara hargitsewa. Bolbo, kawo min screwdriver. Ram ya ƙwalla kiran sunan. Bayan shuɗewa wasu sakanni, sai ga wani abu ya fito daga ɗaya daga cikin ƙofofin da ke falon. Abin da ya gajere ne kuma ba normal tafiya yake ba, gangarawa yake yi a ƙasa kamar bal. A kallo ɗaya ba za ka iya fasalta yanayin siffar abin ba. Tsayawa ya a kusa da Ram. Sannan ya fitar da wani abu mai kama da dogon hannu, ya miƙa wa Ram screwdriver da ya buƙata. Ram ya karɓa. Thanks, Bolbo One. You got it, Ram. Muryar abin mai kama da kiriku ta faɗa yana koma ɗakin da ya fito daga cikinsa. Ram ya zagaya zuwa bayan Kiyara, sannan ya danna wani switch a bayan nata. Nan take hasken idon Kiyara ya ɗauke, kanta ya sunkuya ƙasa, saboda ya yi switching ɗinta off. Wani murfi ya buɗe a bayanta, ya yi amfani da screwdriver hannunsa ya gyara wurin da ya samu matsala a jikinta, ya mayar da murfin ya rufe. Sannan ya danna switch. Hello Kiyara 178RS 9Q12, ya faɗa yana kallon fuskarta. Hey Rafiq Ahmad Muhammad. Muryar Kiyara da ta dawo daidai ta faɗa. Ram ya murmushi yana aje screwdriver akan dining. Ki sauri ki kawo min abincin. Kiyara ta juya akan tayoyin kafarta ta shiga kicin. Jim kaɗan ta dawo ta kawo masa wani flask mai ɗauke da abincin da ta girka a ranar. Ram ya karɓa yana mata godiya, sannan ya saka a backpack ɗinsa, ya yi wa ma sallama ya fita. A ƙofar entrance ya tsaya yana kallon kekensa da ke aje a gefen ɗan ƙaramin compound ɗin gidan. Kasancewa keke yake hawa idan yana USA, dan motarsa tana Nigeria. Jakarsa ya goya a bayansa, sannan ya isa gurin keken. Ya ɗauka ya buɗe ƙofa ya fice, ya hau kan titi ya fara tsula gudu. Kuma bai dakata ba sai da ya iso Grotech. Haɗaɗɗen kamfanin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, kamfanin ƙirƙirar robot, kuma center na AI, wato Artificial Intelligence da ake ji da shi a faɗin USA. Ginin kamfanin ya kasance na bene ne hawa 13. Yanayin kyan ginin kaɗai ya isa ya tabbatar maka da muhimmancin ma'aikatar. A parking lot ɗin da ke ƙasan kamfanin ya aje kekensa, sannan ya nufi ƙofar entrance. Yana tura ƙofar wani abu ya zo ya wuce ta saman kansa yif. Hakan ya sa ya kauce wa abin yana bin sa da kallo. My bad, Ram, sorry. Muryar Harry da ke riƙe da remote control ɗin drone ta faɗa yana kallon sa. Ram da ya juya yana kallon drone ɗin da ya wuce shi, ya juyo ya kalli Harry ɗin, kafin ya sakar masa murmushi yana faɗin ba komai. Kafin ya raba Harry ɗin ya wuce. Shi kansa reception ɗin ma'aikatar abin kallo ne. Robotics da harkar AI ce kawai za ka yi ta gani a wurin, iyaka ganin idonka. Ko da Ram ya isa elevator shiga yayi, sannan ya danna hawa na 10 inda office ɗinsa yake. Kai, tun ɗazu ake ta jiranka amma sai yanzu ka zo? Abu na farko da Abdulrahman, babban abokinsa a ma'aikatar, ya faɗa kenan lokacin da suka haɗu. Ram ya sosa wuyansa saitin inda tattoo ɗin sunansa yake, sannan ya ce, "Wai me yake faruwa ne?" Wani tantiri aka samu ya datsa babban na'ura. Ram ya kalle shi na wasu 'yan sakanni. To wai duk akan an datsa na'ura shine ya ga ma'aikata a rikice? Shi ya a nan bai ga abin tada hankali ba. Ram, Mr. Rafiq, aka kwale kiran sunansa guda biyu daga bayansu. Hakan ya sa su duka suka kalli gurin. Isabella ce ta iso gurin tana haki saboda gudun da ta yi. Sa Thomas yana jiran ka a control room. Ta faɗa tana juyawa. Ba tare da Ram da Abdulrahman sun ƙara cewa komai ba, suka bi bayan ta zuwa control room ɗin. Na gode Allah da ka zo, Ram. Cewar Mr. Thomas yana kallon Ram ɗin da ya shigo wurin. Ram ya shiga bin ƙaton allon glass ɗin da ke sama. Gaba ɗaya na'urorinmu aka datsa, sannan ana ɗaukar bayananmu na sirri zuwa wata kwamfuta. Cewar Isabella. Ram ya ja kujera ya zauna yana sauke jakar bayansa. Dan Allah Ram, ka san abin yi. Sun kusa kwashe duka bayananmu. Cewar Mr. Thomas hankali tashe. A natse Ram ya fito da laptop ɗinsa da ke cikin jaka, sannan ya aje ta akan wani tebul yana buɗe ta. Danne danne ya shiga yana duba allon glass ɗin nan. Kowa ya shiru ana jiran ganin warwarewar matsalar. Saboda tun da har Ram ya zo, komai ya zo ƙarshe.
Cikin abin da bai fi mintuna 3 ba, ya cire wani flash drive daga jikin laptop ɗinsa, ya miƙa wa Isabella. "Ki sauri ki saka a jikin babban na'urar." Ta karɓa da sauri tana nufa wurin babban system ɗin. Buɗewa ta sannan ta saka flash ɗin. Daga nan kuma sai kallon kowa ya koma kan babban allon gilashin nan. Sakan ɗaya, biyu, uku. A sakan na uku ne komai ya tsaya cak, don na'urorin suka ɗauke. Mr. Thomas ya buɗe baki zai yi wa Ram magana, na'urorin suka kawo wuta. Komai ya dawo daidai. Na'urorin suka dawo under control ɗinsu. Sauran ma'aikatan wurin suka sa ihu, har da masu tafi. Ram ya miƙe yana rufe laptop ɗinsa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.